Za ka zo ka faɗa abin da yake addini ne, amma mutane za su yi ma abin da suka ga dama, za su yi ma abin da suka ga dama. Kowa da ya san gwagwarmayar da aka yi satin ta Malam Lawan. Hadisi ne cikin Bukhari da Muslim ya karanta. Asali wancan ɗan tatsina masussuka shi ya kawo hadisin don ya soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko malami da yake ganin yana da jawabi dole zai raddi duk wata shubha da aka kawo. To amma saboda san zuciya, maimako a ce masussuka ya faɗi magana ga Annabi sallama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'a, wanda ya raddi shine ya laifi. Kuma ka ringa yaɗa maganganun ƙarya, maganganun ƙarya. Wani professor ban saurara ba, ban ji ba, zai ce ni ban saurara ba, ni ban ji ba, kuma sai zo ya yi analysis. Dan Allah, nawa irin son zuciya ne? Baka saurara ba, baka ji ba, amma ka zo kana ta'aliki. Ya za ka ringa ta'aliki abinda baka saurara ba, baka ji ba? Ta yaya? In za ka yi adalci, ko in za ka yi adalci, akwai ƙa'idoji na adalci. Na farko, mutum ba zai alƙalanci akan kes ɗinsa ba. Na biyu kuma, dole ne a ba wanda ake tuhuma damar yi magana. To amma baka san komai akai ba, kuma ka zo kana magana, ban saurara ba, ban ji ba. Ina jin anan ya samu professorship din nasa. Eh mana, ya ringa cewa ban saurara ba, ban ji ba. Kuma ya fito ya faɗi wata magana, wai duk hadisin da ya taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kar a yarda da shi. To ai ba wani hadisi da ya inganta, in dai ya inganta, ka ce wannan hadisin zai taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu shi, sai dai in bai inganta ba. Amma in dai hadisi ne da ya inganta, shi yasa malamai suka ce duk lokacin da ka ji wani yana cewa wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi sallama, to ko dai mummunar fahimta yayi ko kuma mummunan tawili yayi. Amma ya ringa cewa ni ka'ida ta ce, to kai kuma waye kai? Kai waye kai da za ka zo ka ce wani ka'ida ka? Me ka karanta? In gaskiya ne, idan aka faɗi magana, ai kai professor ne, aka faɗi magana sai ka nemi a zauna. Duk wanda ya faɗa daga cikin ahlus sunna, to sai ka nemi ku zauna da shi, sai ka ƙure shi. Amma ba ka zo ka ringa ragwaje mutane, kana ziga mutane akan su je su yi ta'addanci ba. Wannan ba daidai ba ne. Asali shi ya fara yin wannan magana asali. Ko mutane da yawa an ka same su, bawan Allah, ka saurara, ka ji me aka ce? Sai ce wallahi ban saurara ba, ni dai an ce malam ya taɓa janabin Annabi. Mutanen nan a cikin ku fa aka samu mutumin da ya ce sai ya yi wa Annabi kaza. Wannan maganin mai nauyi akan wane, sai in take kaza kaza. Za ku yi tunan wannan maganar? A cikin ku akwai wanda Abdullahi ne ya cire sunan sai mai da shi Abdul Inyas. Abin da zai baka mamaki, akwai wani mawaki, wani gaɓo, shi fa ya faɗi cewa maulidi ko Annabi ya hana su sai sun yi. Ya ce ko Annabi ya hana sai sun yi, wannan shine kuma zai zo ya kare Annabi. Duk irin wannan maganganun da kuke faɗa, kawai an yi wa wani raddi akan ya kawo hadisi don ya ci mutuncin Annabi, don wannan mutumin ya rubuta hadisin Annabi, an mai raddi sai kuma da shi sharri. To alhamdulillah, hukuma ta shiga ciki, kuma haka muke so. Amma dai muna sanar da hukuma cewa duk wanda ya je gidan malamin mu ya kona, to shi ma fa yana da malami. Za mu kona gidan malaminsa. Wannan muna faɗa da babban murya. Duk wanda da jahilcin sai ya je gidan malamin mu ya kona gida, to shi ma yana da malami, wallahi sai gidan malamin sa ya cuta. Duk wanda ya tari malamin mu akan titi ko a gidansa ya masa ta'addanci, to Allah ya ce famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wallahi sai mun masa ta'addanci. Kuma ba wani hadisi da ke cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah da za a zo a ce ba za mu karanta ba. In dai ya inganta, za mu karanta kuma za mu faɗa. Za mu karanta, za mu faɗa. A zo a ringa barazanar za a yi ta'addanci, to a yi ta'addanci a gani, a ƙona mana gida. Ku ba ku da gidaje?
Ku taɓa mana malamai ko ku kashe su, ku ba ku da malamai? Mu da Allah ya ce mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In sun dake ku kun jira daɗi, sun kuga dake su ba za su jira daɗi ba? Suna jin raɗaɗi kamar yadda za ku ji. Ku kuna sa rai ne a wajen, kuna fata a gurin Allah, su ba sa yi. Wallahi idan Malam Triumph, na san duk wanda zai magana in zai ce mutum ɗaya biyu a cikin aminansa sai ya sa ni. To ina tabbatar ma Malam ya taɓa darajar amin, wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Kai mahaifina in ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun yi baran-baran. Allah ya gaya mana abubuwa guda takwas sai mun fifita san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san jihadi da san addini sama da su. Kuma iyaye na ciki, ƴan uwa na ciki, dangi na ciki, kuɗi na ciki, kowa yana ciki. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwaj qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Mutum da haka ne, ai muna da littafai naku, za mu fito da su, za mu karanta. Bayan karatun da ake na al-Uqud Durriya da kuma na Jawahirul Ma'ani, mu ma za mu samu littafin, za mu sa, za mu karanta, mu ce a littafin wani. Ni ba wani littafin da karanta daga farko a ƙarshe. A'a, akwai kaza a cikin littafin nan, akwai kaza a cikin littafin nan, in babu akai ni kotu. Amma ba zai yi ba. Ko ya samu wasu masu zagin sahabbai da wani gyauran masu zagin sahabbai da suke a filin mushe, kawai su zo su ringa ziga mutane wai dole sai an zo an kashe malami. Ai kafin ku kashe shi, ai shi malam Lawan yayi magana, ya ce shi minti 5 ya ishe shi ya nuna gurin. To me yasa ba a kira shi ya nuna wurin ba? Za ce za a mai ta'addanci. Wallahi ko yau inda zai taba Annabi sallama, wallahi za mu taba shi, za mu baran baran da shi. Amma adawa ce kawai da kiyayya. To amma dai yana buƙatar juriya, yana buƙatar haƙuri. Allah ya tsare mu. Allah ya ce fa idza nuqira fi naqur, fa idza nuqira fi naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, ma'ana busa ta tashin alkiyama. Malamai suka ce annaqur suna ne na abin da ake busawa lokacin da za a yi kira da sauti. To wannan rana da za a yi busa kau, fa dhalika yawma idin yawmun asir. Fa dhalika, wannan rana, yawmun asir, wannan rana ta wannan lokacin da za a yi busa ƙaho, to rana ce mai tsanani, yini ne mai tsanani mai wahala, shine yinin ranar alkiyama. Alal kafirina ghayru yasir, sannan akan kafirai wannan yinin bai da sauƙi. Akan kafirai wannan yinin bai da sauƙi, shine yinin ranar alkiyama. Me yasa bai da sauƙi? Ka tuna fa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Ranar da mace tana shayar da ɗanta ta yi watsi da shi, mai ciki za ta haife a wannan ranar ko da wata ɗaya ne. Kaga mutane suna maye suna tangadi, Allah ce ba maye suke ba, azabar wannan ranar ce ta tsanani, azaba ce mai tsananin gaske. To wannan ranar a gurin kafirai rana ce mai tsanani. Muna gane ha? Kuma Allah ya ƙara maimaita ya ce alal kafiri na gairu yasir, ga kafirai ba masu sauƙi bace, ba mai sauƙi bace, ga mu'mina fa mai sauƙi ce. A wannan ranar fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a yi musu hisabi, hisabi mai sauƙi. Idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda hadisi ne hasan, yana magana ya ce fa idza nuqira fi naqur, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya faɗa. Ma'ana Abdullahi dan Abbas zai fassara wannan ayar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kaifa anna am wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna wa hana jafhata yantadiru mata yu'maru fayanfukh.
Zalla ce, ya za a yi kwan samu nutsuwa? Ga mala'ika ya danƙe ƙaho, ya sunkuyar da kansa, kawai jira yake a ce busa a tashin alkiyama, kawai wannan mala'ikan ya busa, umarni kawai yake jira. Da yanzu Allah zai ce mai busa a tashi alkiyama, to yanzu yanzu zai busa kuma a tashi alkiyama. Fakala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzo Allah suka ce, fama ta'muruna ya rasulullah, da me kake umartar mu ya ma'aikin Allah? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala allahi tawakkalna. Abinda zai fitar da kai a wannan rana, sai dai ka rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, madalla da wannan wakili, ala allahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Wannan rana ba abin da zai sauƙaƙa ma ita irin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da mutunta shi. Shi sa wani sahabi ya zo tambayar Annabi sallama, ya ce ya rasul, ya ce mata sa'a, ya ma'aikin Allah, wai yaushe ne tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce, ma a'adatta laha, da kake tambayar ranar tashin alkiyama, me ka tanadan mata? Ce ya ma'aikin Allah, ban tanadi yawan sallah ko azumi ko zakka ba, kawai abin da na tanada shine san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta ma man ahbabta yawmul qiyamah, kana tare da waɗannan da ke so a ranar alkiyama. Anas dan Malik ya ce sahabbai ba su taɓa yin farin ciki ba irin farin cikin su da wannan ranar, saboda sun san cewa suna san Allah, suna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su taɓa yin farin ciki irin wannan ranar ba. Wani sahabi a gan shi ya rame, ya motse. Manzo Allah ya ce, me ya dame ka? Ya ce, wallahi ya ma'aikin Allah, tunani nake. Yau dai gani ina ganin ka ko da yaushe, amma in an je lahira, la'alla ni dan aljanna ne ko dan wuta ne. Yace in ni dan wuta ne, mun rabu kenan har abada, ba zan ƙara ganin ka ba. Yace idan kuma ni dan aljanna ne, na san kai aljanna ka ta musamman ce, ni kuma tawa ta gama gari ce. Ya ma'aikin Allah, ya za a yi mu haɗu? Manzo Allah ya ce kana tare da wanda kake so a wannan rana. To wannan annabi shi zaka yadda ka faɗi magana a kansa? Zai yi? Ai duk mutum mai hankali, mai tunani, ba zai faɗi mummunar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kana faɗar mummunar magana a kansa, to ka tashi daga aiki. In ka karanta littafin Ad-Durarul Kamina, Banasare ne yake wa'azi, sai yake taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani kare ya ringa yo kansa, ya dinga yo kansa. Mutane suka ce, kaga karen nan, saboda taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake, shi sa karen nan yake so ya tsinke zo ya maganin ka. Yace a'a, ina wa'azi ne, ina daga hannu, sai ya ɗauka tsokanar sa nake, shi sa yake haka. Da haka mutumin sai ya ci gaba. Take karen ya ƙwace daga inda yake, ya tsallako, ya zo ya kashe wannan mutumin da yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya koma ya lifi. Ai tunda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, kuma Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, duk wanda ya taba darajar manzo Allah sallama sai kaga bai da kwanciyar hankali a rayuwarsa. To amma dai mutane, in an yi maganar ilimi, ai magana ce ta malamai. Shi sa shekaran jiya da aka je Shari'a Commission, da aka sa jawabin aka ce, suka ce a'a, su ba haka aka gaya musu ba, ba yadda wannan jawabin yake aka gaya musu, wata magana aka faɗa daban. A saurara a ji maganar me ya ce. Gaba ɗaya unguwar nan ta Ƙofar Wambai masoya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a nan yayi karatun. Me yasa da yayi karatun duk masoyan Annabi sallama ba su fito sun ce an yi kaza da kaza ba su yadda ba? Sai da wani professor, ban ji ba ban saurara ba, kawai ya fito ya bayani. Professor ban ji ba ban saurara ba ya fito ya bayani, shikenan ya saka mutane. Da wannan professor, ka ji tsoron Allah. Bambancin aƙida ba shi ne ka ringa mutum sharri da jafa'i ba, ba shi ne kai wannan ba. Ƙur'ani ya saukar da ayoyi biyar ya kare ba Yahudi, tare da Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Yahudanan sun ga Allah maganganu da yawa, sun ce yadullahi maglula, sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sun ce inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Duk sun ga Allah wannan maganganun. Amma ba Yahude, laifin da ba nasa ba za a dora masa, Allah ya saukar da ayoyi guda biyar a jere a Suratul Nisa yana kare shi.
Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima. Wa la tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Yastaghfuna minan nas wa la yastaghfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm alqiyamati amman yakunu alayhim wakila. Allah ya kare Yahudi da wannan ayoyin. Allah da kalla ka ɗauki malam Lahun Prime a matsayin ba Yahudi sai ka mai adalci, tunda ka da kuma baka yi da musuluncin sa ba, amma ka yaɗa ƙarya a kansa don a cutar da shi. To ya dai da ƙarshe wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah shirya da mu. To sai Allah ya ce fadhalika yawma idin yawmun asir. Fadhalika, kaga wannan a wannan rana, yawmun asir, rana ce mai tsanani, alal kafirina ghayr yasir. Sannan wannan ranar ba mai sauƙi bace a wajen kafirai, amma a gurin mu'minai fa mai sauƙi ce, kamar yadda Allah ya ce qulul kafiruna hada yawmun asir. Akwai wata magana da aka rawaito daga Zurara ibn Aufa, wani alƙali ne a Basra. Wata ran yana mutane sallar asuba. Lokacin da ya zo wannan fa'ida nuqira fi naqur fadhalika yawma idin yawmun asir, ranar da za a yi busa a ƙaho, kaga wannan za a yi shi ne a rana wata rana take mai tsanani, alal kafirina ghayru yasir, a gurin kafirai kuma ba mai sauƙi bace. Wannan abin ya sa malam bawan Allah nan ya wata shashshika kawai sai mutu saboda tsananin wannan aya, saboda tsananin wannan aya. Muna gane ha? Shi sa Zamakhshari a cikin littafin sana al-Kashshaf na tafsiri yake cewa menene fa'ida bayan an ce fadhalika yawma idin, sai kuma aka ce yawmun asir? Ita wannan rana rana ce mai tsanani. To za ta zama tsanani akan wa? Dama akan kafirai ne, amma sai Allah ya ce alal kafirina ghayru yasir, akan kafirai ba mai sauƙi bace. So sai ya ce ma'anar wannan, ana so ka fahimci cewa wanda zai shiga kunci a wannan ranar shine kafiri, amma shi ko mumini a wannan ranar zai shiga sauƙi ne. Da haka Allah ya gaya ya maimaita wa kafirai dan san tashin hankalin da suke ciki, ya kuma faɗi wannan dan muminin samu kwanciyar hankali su gane ranar alkiyama ba su da damuwa a ciki. Da haka abin da zai amfanar da kai a ranar alkiyama shine rayuwa akan imani. Ka rayu akan imani. So da yawa duniya tana sa mu yi abin da ma ga dama. Wallahi kullum ka ringa tuna ranar alkiyama za ta same ka ne lokacin da baka shirya ba, kuma rana ce mai tsanani. Ita duniya gidan aiki ce, lahira kuma gidan hisabi ce. Kuma abin da kai a duniya shi za a ma hisabi da shi a ranar alkiyama. Ya shiga lokacin barna. Amma za ga mutane ba ruwansu, ba ruwansu, barna ta ko ina yi ake, ta kowane irin fanni za ga ana barna. Za a group akwai ƙungiyoyin 'yan luwaɗi, ƙungiyoyin mazinata, ƙungiyoyin 'yan lesbian, ƙungiyoyin kaza. Kowa yana morewa yana gwangwajewa a duniya, sai kuma mutuwa ta darkaki mutum sai ga zai koma ga Allah. Haka za ga yara 'yan zuwa club, yara 'yan film, yara 'yan kaza, wanda ba su da nutsuwa daga cikinsu, sai abin da suka ga dama. Yarinya ta gama nuna tsirecinta ba dare ba rana, wanda fitar da tsiraici kadai alama ce ta mutum cewa wutar jahannama zai shiga. Duk matan da suke fitar da tsiraici, manzo Allah ya tabbatar da sai sun shiga wutar jahannama. Domin ya ce a hadisin Muslim, hadisin Abu Hurairah, ya ce sinfani min ahli an-nar lam arahuma, mutane biyu ɗan wuta ne ban taba ganin su ba. Gida biyu na mutane ɗan wuta ne ban taba ganin su ba. Qaumun ma'ahum siyatun ka atnabil baqar yadribuna bihan nas, mutane za ga su da bulala kamar sandar, kamar jelar saniya, suna dukan mutane. Malamai suka ce wannan duk wanda zai daki wani da makami ko da bindiga ko da kaza yana ciki, tunda ba dalili.
Sannan wani sa'un kasiyatun ariya ma'ilatu mumilat ru'usuhunna ka asnamatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzo Allah ce da mata kuma gashi sun sa sutura amma a tsirara suke. Tudun bayanta, tudun kirjinta, kai wata har tudun gabanta ma ana gani. Ita ganin burgewa ne. Ta fitar da tsirecinta ta ringa nuna a duniya. Shi sa in dai kana hawa social media, mafi munin abin, mafi yawan abin da zaka ringa gani shine ga yarinya ta dame kugunta, ta juyo shi tana karkadawa. Duk mutum ya gama wannan, kawai sai ga wata ran wai ta ɗauko hijabi, wai sunanta ta Rasulu, saboda tsabagen rena hankali, ko ta Batulu saboda tsabagen renin wayo. Kuma gobe sai ganta da wannan shigar da wannan rashin mutunci. Ga kuma abin da Annabi faɗa. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar kana son sa shine aga kana aiki da shari'arsa. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Shi sa Qur'ani ya cika da cewa abu Allah, saboda biyayya abu Allah, abu manzon Allah, saboda biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce alamar san shi. Ba ga Abdullahi dan Umar ba, kamar yadda dan Fodiyo ya kawo a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, suka fita da manzon Allah sallama bayan gari. A lokacin ga wata bishiya reshe ya karyo. Manzon Allah sai dai sunkuya sai ya wuce. Bayan wafatin Annabi sallama, Abdullahi dan Umar zai wuce da almajiransa, amma wannan bishiyar babu ita. Amma ya gane gurin, da haka yana zuwa gurin sai ya sunkuya. Aka ce aka sunkuya? Yace wata rana mun fito tare da manzon Allah sallama, sai manzon Allah sallama reshe ya karyo sai sunkuya. Aka ce yanzu ai ba reshen. Yace ni ba ruwana, ko da reshe ko ba reshe, tunda manzon Allah ya sunkuya a nan gurin, wallahi sai na sunkuya. To wannan shine zaka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk abin da ya koyar da kai, duk abin da ya koyar da ke, kin yi watsi da shi. Amma kun kin zo kina cewa wai ke ce wai sayyada, wai ta rasulu, sayyada wa sayyada iska. Zaka suna sa kansu wannan sayyada, wannan zakira, wannan wace ce. Kuma ga kin gama talla jikinki, kowa zai yanzu da za a ba wani mutum chalk a sa shi a gaban allo a ce zana mana ita, baya kallon ki sai ya zana ki. Kuma duk mazan da suke ziga irin wannan, suna ziga su ne dan su mori kuruciyarsu. Lokacin da za su kai shekara 40, 45, 50, in suka suke ba su da kuɗi, to sun shiga wahalar rayuwa. Saboda shaidan ya ziga ki, biki je kin yi aure ba, kin tattali ƴaƴan da za su zo su kula da ki. Da yawa daga cikin nan da muke zaune, iyayenmu maza sun rasu, an ban mu da iyayenmu mata, amma mun killace su kamar yadda iyayenmu suka killace. Mun kula da dukkan rayuwarsu. Me yasa? Saboda sun yi rayuwa mai kyau, sun haife mu a gidan aure, sai Allah ya sanya wa rayuwarsu albarka. Amma ke kina nufin zaki gama tambadewa da jikinki, ki gama nuna a duniya, ki gama iskanci, ki ɗauka cewa a ƙarshen rayuwarki Allah zai kula da ke. Allah baya wannan, Allah baya wannan. To da haka dai alkiyama na zuwa, kuma rana ce mai tsanani. Kuma a wannan alkiyamar a nan ake yin riba, a nan ake asara. In kai riba, to ka tafi da riba har abadin abadi. In ka suke kai rashin riba, to ka shiga cikin matsala kenan, ka shiga cikin matsala kenan. Domin Allah ya yi ma bayani, ya turo manzo ya yi ma bayani. Allah ta'ala ya shirye da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان بآياتنا عنيدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Zarni wa man khalaqtu wahida. Ya ma aikin Allah, ka barni da wanda na halitta wahidan. Wannan wahida din malamai suke mata fassara guda biyu. Wanda daga cikin malamai suka ce ayar na nufin zarni wa man khalaqtu wahida, ka barni da wanda na halicce shi ni kadai, babu wanda ya taya ni. Wasu malamai suka ce ayar na kuma nufin zarni wa man khalaqtu wahida, ya ma'aikin Allah, barni Da'ani ya Muhammad, ka banni da wanda na halicce shi shi kadai, ba tare da wani halicce su ba. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Mun gane wannan? Allah ya ce waja'altu lahu malan mamduda. Sannan na sanya masa dukiya mamdudan mai yawa. Malamai suka ce an kira ta da mamdudan saboda Allah zai ringa ƙara mai, zai ringa ƙara mai. An bashi an ƙara mai. Yumaddu bi ziyadati wan nama shay'an ba'da shay. Za a ringa ƙara dukiyar tana yin yawa a hankali a hankali, haka Allah ya bashi. Wannan nan ma kenan duk wanda ka gani da dukiya Allah ne ya bashi. Wasu malamai suka ce dukiyar a wancan lokacin ta kai dinari 1000 Allah ya bashi. Wasu ma suka ce kai dukiyar da Allah ya bashi ta kai dinari 100,000. Dinari ɗaya yanzu kai kalli inda aka faɗi ƙimar sadaki sai ka ce su huɗu, muƙaddara a ce rubu'u dinari 200 ne, to kaga 800,000 kenan. To 800,000 ɗin nan ita kuma sau 100,000 a wancan lokacin ai dukiya ce mai yawa. Ko 2022 aka ce ma ga 100,000, ka san ba daidai take da 500,000 ɗin yanzu ba, balle wancan lokacin. Muna yara mahaifiyarmu ta taɓa sayan wani fili 400, iya nan yanzu gida ne cikakke naira 400. Amma yanzu na san ko ƙauyen ƙauye za ka je ba za ka samu filin naira 400 ba. Na 400,000 ma sai ka abu, ko Kurna ka je sai kila Kurna zuba filin 400,000, ko Rimin Kebe ko Gaida. Eh, ai gwanda ɗan tabo inda ba zan kai ka Rijiyar Zaki ba, saboda Rijiyar Zaki yanzu akwai fulotin miliyan 40, miliyan 30. Allah shirya da mu. To Allah maɗauki sarki ce wa ja'altu lahu malan mamduda, sannan wa banina shuhuda, sannan muka bashi ƴaƴa shuhudan wanda suke halartar taro da ko ina tare da shi. In za su je masallaci tare, in za su je taro da, saboda akwai wadata, ba sa buƙatar tafiya domin yin kasuwanci. A gidansu an tara an ajiye musu. Kai Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa duniya, jin daɗin duniya na shimfiɗa masa shimfiɗawa. Amma da yake ɗan adam mai buri ne, manzo Allah ya ce idan ɗan adam yana da kwari guda na dukiya, so zai yi a ce ina ma kwarin nan guda biyu ne. Misali za a ce ɗan adam yanzu yana da dala miliyan 1, to sai ce ina ma dala miliyan 1000 ce. In an ba shi dala miliyan 1000 ɗin, ya ce ina ma dala miliyan miliyan ce, haka zai so. Shine thumma yatma'u an azid, sannan yake sa ran kuma na ƙara masa, amma bai yi imani da ni. Wanda daga cikin malamai suka ce wannan wa ake nufi ne? Suka ce ana nufin Alwalid ibn Mughira. Muna gane ha? Alwalid ibn Mughira shi ake nufi. Domin wata rana Abu Jahal, Alwalid ibn Mughira yana sauraron Qur'ani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce kai, wannan ba magana dan adam bace, wannan fa gaskiya ne. Qur'anin nan yana da sanyi, ya kafa jijiyarsa, yayi reshe, Qur'anin nan bai da matsala. Abu Jahl ya tare shi ya ce masa to ya kamata ya faɗi wani abu game da wannan Qur'ani. Ya ce a'a, wannan Qur'anin yana da sanyi, yana da kaza, yana da kaza. Ya ce to Qurayshawa ko ba za su yadda da kai ba in dai baka aibata wannan Alƙur'anin ba. Sai ce to a bar shi tunani. Mun gane? Ya ce a bar shi tunani. To shine a nan Allah ya ce kalla, faufau ba za mu ƙara masa ba. Innahu kana li ayatina anida, saboda ya kasance mai tsaurin kai game da ayoyinmu. Mana baya mana da'a, baya biyayya a gare mu. Innahu anada ayatil mun'im wa kafara ni'mata. Ya kafirce wa ayoyin mai ni'ima din da ya masa, kuma ya kafirce wa ni'imar. Shi yasa ya ce wal kafiru la yastahiqul mazid, kafiri bai cancanci ƙari ba. Mun gane? Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce shi, kamar yadda faɗa muku, sun ce ana nufin Alwalid ibn al-Mughira, amma wasu malamai suka ce wannan ta shafi duk wanda aka yi wa ni'ima sannan ko bai imani da Allah ba. Amma dai mafi yawa malaman tafsiri sun ce Alwalid ibn al-Mughira ne. Shi yasa suka ce daga ran da wannan ayat ta sauka, dukiyarsa ta ringa ja baya, Mutuncinsa ya dinga ja baya, mutuncinsa ya dinga ja baya, har sai da ya talauci. Saboda ya saba ma Allah. Saba ma Allah yana kawo wahalar rayuwa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Shi sa zai ringa mamaki. Mafiya yawa daga cikin 'yan siyasa sata dukiyar mutane suke, zalunci suke, da haka suke tara dukiyar. Dukiya ba ce kwanciyar hankali ba. Wani lokacin Allah istidraji mutum Allah yake mutum ya sata a local government, ya sata a state government, ya sata a federal government, sai ya je lahira ya tashi ba shi da komai sai wutar jahannam. Shi sa za ka gansu da yawan su makaryata ne, maciya amana ne, kai a junansu ma ba su aminta da juna ba. Domin za ka iya yanzu ka zo ka shiga cikin harkar kamfen ɗin mutum har a kai gaci, amma ya ƙwallace ka, da ƙarshe kai ne ba zai yi da kai ba. Su ba wafa'i a cikin siyasa. Shi sa za ga duk rigimar da El Rufa'i ya yi akan sai an kawo wannan gwamnatin, da ƙarshe ana samun gwamnatin korarsa aka yi. A fito ya ce ai ba wani dattijai, shi ma dattijai ne, shekararsa 63, ya yi faɗa akan shugaban wannan gwamnatin, amma da ƙarshe mai masa an ajiye shi. Mutum na farko da ya fara tallan wannan gwamnatin shine Abdullahi Umar Ganduje, amma kwanan nan shi ma sai da ya sauka akan mukaminsa. Shi sa sauran 'yan arewa da suke wani zaƙewa akan wannan gwamnatin, suna dole sai an yi, dole sai an yi, za a iya zuwa a kai gaci a sa talakawa a cikin bala'i ko kuma a kore ku. Kuma duk wanda ya san cutar mu za a yi, ya munafunce mu, ya je ya sa aka yi abin da za a ƙara jefa talakawa a cikin bala'i, Allah ya sa in an kai gaci a yi watsi da shi. Shi kuma wanda zai zalunci, Allah ya sa in ya zo zalunci ya mutu. Mutane ba su da tausayi, mutane kwata-kwata ba su da tausayi. Dan Allah yanzu a ce wannan gwamnatin abin da ya kawo ta shine Muslim Muslim. Shi kuma addinin musulunci abin da ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke kan ƙasa, na sama sai ya tausaya muku. Amma kullum a jefa talaka a cikin musiba. Kaga waɗansu sun fito suna cewa wai daidai ake dan su suna samu, suna ci, suna ƙoshi, ba magani, ba tsaro, ba abinci, ba komai, kuma a ce ba za a yi magana ba. Yanzu waɗansu sun zo sun yi group, sai aka ce ai su ma wai duk ɓarayi ne. Eh, amma ɓarayi ne dai ai za su zo su ɗan tare mana insecurity, kuma za a ɗan sassauta mutane rayuwa. Ɗan yankinmu ne, ba sai su cuci yankin ba. Da mazancin kace za ka samu mutum 100% a Najeriya, ina yake? Mu sauƙi muke nema, a daina tare mana mutane a hanya, a daina haura mutane gida, a daina tare mutane akan wayar da mutum miliyan 1, 500,000 ba, 300,000, a burma mutum wuka ko ɗan buda a ɗauke masa. Mu waɗannan muke so a daina, a samar da sauƙin da talaka zai ringa cin abinci, ko da da safe ne ya sha koko da ƙosai, da daddare ya ci, da rana ya ci wake da shinkafa da mai da yaji, da daddare ya samu ɗan tuwon, ko da bai samu na saman bita bai samu na masara, amma Allah na ƙalla a ce akwai ɗan nama yanka kaza ko kifi, ko ba da tashin hankali ba. Amma kullum mutumin da ke ciyar da kansa da iyalinsa shi yake ƙara taɓewa, kuma a cikin tsarin gwamnatin ko ba za a fito a faɗi gaskiya ba. Ya Allah, duk wanda yake jefa 'yan Najeriya a cikin bala'i da gangan yana sane, Allah ka haɗa shi da bala'in da ya fi na 'yan Najeriya. Duk wanda ya jefa waɗannan talakawan a cikin musiba da tashin hankali, rashin abinci, rashin magani, rashin tsaro, ya Ubangiji ka janye wa iyalinsa duk wani subsidy da kake ba su. Wannan shine gaskiyar magana. Dole a faɗi gaskiya. Talaka yana cikin bala'i. Wallahi wallahi yanzu na ga mutumin da ya ce dan Allah in ba shi 200, gidansa ba komai, dan Allah me zai da 200? Magidanci da kasan yana kazar-kazar yana kula da iyalinsa, amma yanzu an tara mutane an sa su a cikin bala'i. Kuma duk malamin da ya fito ya ce zai yi campaign ga wanda ya sa ku a cikin bala'i, alal aƙalla abin da za ku yi mai sauƙi shine in ya fara bayanansa ku tashi ku tafi. Sai ya ga ginin masallacin, kawai ku tashi ku tafi. In an kamo kuɗi kuma an ce ga kuɗi ku samu wannan gwamnatin, wallahi wannan kuɗin fa kuluhu hani an mari'a, Ku karɓa, ku ci, ku gyara cefananku, sannan kuma ku yi adalci wajen zaɓe, ku zaɓi wanda zai taimake mu ko wanda zai ɗan sassauta sama da tunanin da muke akan wasu. Amma wannan kuɗin ya halatta, kuɗin ku ne fa aka sace. Sai ma ka samu tambaya wani malami ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta kawai karɓi kuɗi ka cinye. Allah shirya da mu. Allah ya ce innahu kana li ayatina anida, lalle shi ya kasance mai tsaurin kai game da ayoyinmu. To ina ganin a nan za mu tsaya. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda dai kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.